Ne. Wannan wani irin iskanci ne da wanne mutane za su ji? Ka haifi ɗa, ka tura shi islamiyya, an mishi fyaɗe yan shekara 3, 6. Eh? Ba ce komai ba, if not for recently da aka yi sentencing yaro ɗaya to death by hanging a Kaduna, har yanzu ba mu ji mutum ɗaya ba. Tun maza na shiru har sun ta riga sha jiya sun fito sun yi raye wannan peaceful demonstration a Kano akan fyaɗe. To kashe-kashen mu da ake yi fa, kashe-kashe da ake yi fa. Ina zaune ran nan, somebody called me from one of the villages na Katsina State. Muna magana yana kuka, na ce, "Me ke faruwa haka?" Ya ce tun 4 o'clock bandits suka shiga bara mutane suka shiga musu ƙauye. Wurin yan karadin nan, yaya lafiya? Ya ce yanzu haka yana asibiti. Ya ce, "Me ke faruwa?" Ya ce man ya buɗe baki a misaltuwa. Na ce, "Menene? Gaya min." By the time da ya gama mun magana, waya ta faɗuwa ta daga hannuna because I could not understand what he said to me was very clear. Ki kayan abinci sun fito da samari, sun kashe na kashewa, sun harbi na harba, shigo ni har gidana, sun babban kama wurare wuta, sun yi mai sun yi. Ya ce sannan bayan sun gama, hajiya, maimakon su fita quietly, a gabana suka kwantar da yakki. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, "Ban gane ba." Ya ce suka ma uwarta fyaɗe, sannan takwararki da take shekara 8, ba ta yi 10 ba, ya ce suka mata fyaɗe a idona. Na rantse maka da Allah da Annabi, idan ba na yi condemning wannan wayar ba, shegiya nake. Dan da na sake ta ta faɗi kan tayi ratsa ratsa ta yi. I could not understand. I could not understand. Sannan wai an zauna security meeting, governors sun har suna da baki suna musu da mutane waɗanda constituency ɗinsu ne, reps da suke representing those villages, suna musu da su cewa wai a'a, ba haka ba ne ba, a'a haka ne, a'a ba haka ba ne ba. Wai wannan a'a shi wannan SSG ɗin Katsina, a'a shi wannan wane ne shi, yana musu wai a ƙarya ne, har da propaganda. Propaganda, Allah ya sa ai ma ƴaƴanku. In an ma ƴaƴanku shine za ku gane. In an ma ƴaƴanku shine za ku gane. In an musu shine za ku gane. Na yi tsammani abin ya lafa. 3 days ago an shiga Gatawa. Gatawa is under Sabon Birnin local government. We share a border with them, Zamfara, Kebbi, Katsina, we also share a border with them. Mu ake harassing, mu ake harassing. Mu abin namu mu na Zamfara yayi sauƙi, ya koma ta can, ya koma ta can. As of 3 days ago, gwamnan da kuka ana counting gawawwaki. To me military din mu suke yi? Suna zaune suna saiwa 'yan matan su Range Rovers. Ba mu ce you shouldn't pamper your women, but no, pamper them if you have, but not at the expense of our lives, not at the expense of our lives. EFCC suna zama suna cewa suna recovering kuɗi. Kun taɓa ganin me aka yi da kuɗin? Ba kwa tambayar questions ne? Mutane ba su iya buɗe baki su tambayi questions ba? What are they doing with the money? Can they account for the money? Yet they are taking loans. They are taking loans on our head. The future of our children and our grandchildren is on the line. Now today, this morning, about 300 people died in Maiduguri. Maiduguri ba Najeriya ba ne? Maiduguri ba Najeriya ba ne? The other time ana ta zage-zage, an ce ai shugaban ƙasan Chad ya zo, ai daga farko he refused to cooperate with Nigerian government. Who would want to cooperate? Sai daga baya da aka taba so wannan military camp ɗin shi sannan ya shigo. But at least he proved he's a man. He proved that he's a man. And he was with his soldiers at the front line. That is the difference in Nigeria. Wallahi tallahi ku tashi ku buɗe idonku. Wallahi ku tashi ku buɗe idonku. Na rantse muku da Allah da Annabi, wanda ya kasa ansa ni ko ya ce min wai mu raga musu, da kai da ragowar kun ci gutsu uwa ku tukunna. Ku sa in daddanna muku a ɗin da ban iya yi ba ma. Duk shegen da ya ce an ki raga musu, mu raga mana suka yi? Raga mana suka yi? Wa ya raga mana? Ba wanda ya raga mana, babu uban da ya raga wa talaka a Najeriya. Sai 'ya'yansu. To su gama matansu da suke cewa wai in they are so traumatized, 'ya'yansu ana zagin leaders ɗinsu. Duk ɗan iskan da ya zo ɗauki Ƙur'ani ya rantse ya ce zai yi aiki, bai yi aiki ba. Sannan ya zo ya shiga siyasa. Ai dama siyasa fallasa ta gada. Duk wanda ya sa ya shiga siyasa, ai fallasa ne dama. Da kai kana cikin uwarka ma abin da kai in ka shiga siyasa, wallahi tallahi sai ya fito. Wallahi wallahi sai ya fito. Abin da kai da baka yi ba duka sai an faɗa. Don haka duk shagiyar da ba ta samu mijin ta fallasa, to ta bar enjoying convoy da siren, ta bar enjoying wannan privileges ɗin da ake ba su na iska na wofi da suke enjoying su da 'ya'yansu, da shiga private jet, ta zama like any other person. Sai an zagi mijinta sai ta buɗe baki ta yi magana saboda bai da hakkin kowa akan shi. Amma muddin ka shiga siyasa, to kai ma ka san ka ɗauko ma kanka fallasa, ka ɗauko ma kanka tona asiri, ka ɗauko ma kanka masifa, saboda kome sai an faɗa. Koya kake da gaskiya sai an yi. Kuma mutane su dinga tuna hakkin mulki. Hakkin mulki ba wasa ba ne. Kuna kiran kanku musulmi, especially ku da kuke kiran kanku musulmi. Ni ban san gwamnatin nan fa mai taima arewa ba.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abinda gwamnatin nan ta ma Arewa. Abu ɗaya ta ma Arewa shine Yarbawa ne suke controlling ƙasar nan. Sannan yanzu next election ya fito, ran nan ina gaya ma wani cewa wallahi Tinubu zan yi. Sai ce min yayi wai me yasa zan yi Bayarabe? To yanzu ba Bayaraben ba ne yake ruling ƙasa? Yana kwato calling shots ɗin ne, ai baya yi magana, Allah ce a yi ta. Me aka kawo Arewa? Ku kalli kudu yadda suke celebrating ɗin shi. Ku kalli kudu yadda suke celebrating shi, ku kalli me yake musu, bauta musu yake yi. Amma mu da muka tsaya muka zaɓe shi cikin rana, mu yake bari ana kashewa. Matan su fito su ce eh ana zagi, an zagi mazajen ku. Wa'annan matan nasu suke ƙara ja musu zagi. Da zamanin bayi ne, matan shugabannin mu da sun ce mu ɗaga musu cinya in za su yi tusa. Haka za su ce mana, ku ɗaga min cinya zan yi tusa, saboda tsabar bauta. To an zagi mazajen ku, an zagi. Ina nan cikin Abuja, suna na Sadiya Ahmed Marshall. Wata yar gutsun uwa ta turo sa su kama ni, ko kuma an ce dama an yi bagi, ayi bagin layi na. An ce ana monitoring me ake ce mishi, social media and abubuwan da ake cewa za a fara kama mutane. Wanda bai sa aka kama ni ba, ni number one, uban shi ya ci durin uwa shi. Yan iska shegu sai su dinga mana ƙarya, suna cewa muna kwana da ku a zuciya, muna tashi da ku a zuciya. To Maiduguri is bleeding, Maiduguri is bleeding.